Baƙin Sani, Episode 2, Episode na biyu. Ta ja tsaki don kanta ta ƙyale shi bayan ta tsinka masa mari tare da tsarta masa yawu, ta koma ta hau mota ta ja abinta, sai da ta bar gurin jama'a kowa ya shiga faɗin albarkacin bakinsa. Tabbas a wannan zamanin abin da ya fi ci kenan. Marubuciya take cewa ni a tawa ƙaramar fahimtar ina ganin duk wanda zai ce maka ga wancan ya yi maka asiri, to ya gama rena maka hankali. Ta yaya za mu dinga yadda da irin wannan rena hankalin? Mutum daga ya kalle ka ya ce ai wane ya maka asiri. Mu sani ko da wani ya yi mana asiri akan wani abu ya same mu, to daman can Allah ya ƙaddara faruwa hakan a gare ka, dama can rubutaccen al'amari ne, wani ɗan adam bai sai ɗora maka wani abu ba face can daman Allah ya ƙaddara. Ta ce ni ban ce duka aka zama ɗaya ba, akwai malamai, sai dai waɗansu sukan yi dodon gona. Allah ya shirya da mu amu. To, a ɗaya ɓangaren Jebi, duk lokacin da ya iso gidan sai ya dinga tunanin yau kuma wani ɓacin rai zai riska. Haka dai ya kutsa kai falo, hakimar tasa babu alamunta a ciki. A hankali ya ji gabansa na faɗuwa, ya lumshe ido ya buɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dinga maimaitawa. Ya kai hannu zai tura ƙofar bedroom ɗinta, gabansa ya tsananta faɗuwa. Da sauri ya danna ƙofar ya ƙarasa buɗe shi. A hankali ya dinga tafiya da baya yana girgiza kai, idanun har sun rine. Ita kan ta yi sak. Tuni ya ɓace daga ɗakin ya koma sashen sai ya zauna, zuciyarsa ce ke masa wani mugun raɗaɗi. Sai ta nufo shi tamkar wani abu bai faru ba. A ɗan nesa da shi ta zauna tana yi masa wani kallo babu alamar kunya bale tsoro da nadama akan abin da ta san idanunsa sun gane masa. Ta taɓe baki tare da ɗaga kafaɗa. Tsawon mintuna 10 babu wanda ya ce wani abu. A hankali ya ɗago kai tare da zubirnannun idanunsa a kan fuskarta. Zainab, ya kira sunanta. Ta dube shi tana faman cika da batsewa. Zainab, ki ji tsoron Allah, ya faɗa cikin ranananniyar murya. Abin da kike aikatawa ya munanta, tsoro na kada ya haifar miki da wata illa, ga tarin zunubai. Eh, don haka na ce ka sawwaƙe min. Ta faɗa kai tsaye. Kin sani, ke kin san zan iya jure duk abin da za ki yi min, in na yi la'akari da yadda muke da ke, ko bayan ran kawo ba zan aikata haka ba, ballantana yana rayu. To shi kenan, sai kuwa ka sa ido. Eh, zan sa ido na ci gaba da kai kuka na gun Ubangiji. Ai kuwa lalle kana tare da wahala, muddin kana tare da ni ba za ka taɓa sanin meye daɗin aure ba. Ba haka ba ne, ki sani ni babban mutum ne, ina kuma da babban matsayi, abu ƙanƙani zan yi akuyata ta yi kuka. Ina tsoron kada asiri na ya tonu, ina jin kunyar hakan. Shikenan, ni kuma in ka ci gaba da takura min komai zai iya faruwa, zan iya aikata abin da ya fi wannan. Ta miƙe tsaye ta ja tsaki ta bar shi gun a zaune. Ya kaɗa kai kurin ya bi ta da kallo har sai da ta ɓace masa daga ganinsa. Ya kwantar da kai a allon kujera cike da tunani barkatai. Sautari yakan yi tunanin sauyawar Zainab, duk kuwa da ya san ba ta da mutunci, amma bai yi tunanin al'amarin zai iya shafarsa ba. Saboda a lokacin da suna yara babu wanda take shakka sama da shi, ta san shi, shi mutum ne mara ɗaukar reni. To, a ɗaya ɓangaren Alhaji Gali ya ce, wai mecece matsalar Zaitunan? Jebi ya ce, ai nakan ji ciwon rashin zaman ta ɗaya, ta cika yawo, gashi ta ƙi bani haɗin kai balle na killace ta ɗaya. Alhaji Gali ya tuntsire da dariya, oh, Jebi, ka cika raki da yawa, ni na yarda da ƙanwata, yawon ta ba zai zama matsala ba, tana da tsare gida, ba ta barin duk wani reni. Eh, ka kwantar da hankalinka, dole ka dinga cin karo da waɗannan matsalolin, saboda ba rayuwar Kano ta yi ba, ina ganin sai ka lallaɓa ta, ƙanwata ce, na san hali, In ka nemi takura ta komai zai iya faruwa. Tun kan ka ambata kana son ta na yi maka sha'awarta, a sanin da na yi maka na san ka da son mace mai aji da wayewa, na tabbata ka samu mace ta shiga taro. Kai dai ka bi ta da yadda take so, saboda in ka bari ta fanɗare to fa ba ni da abin yi, yarinya ce mai taurin kai. Ya sauke ajiyar zuciya, ok, shikenan. Suka shiga tattaunawa akan harkar siyasa su ya za a yi ya za a fara. Na sani ka san Alhaji Gali a mutumin kirki, amma a bayan fage fitinanne ne. Na lura babu abin da yake son maida ka illa ya maida ka mahaukaci mai hankali. Alhaji Gambo, mu bar wannan zancen. Ina son ka sani ni ba yaro ba ne, tun muna yara muke tare da Alhaji Gali. Ya zama ni, ni na zama shi. In har kana ci gaba da kawo min aibinsa komai zai iya faruwa. Don Allah ka riƙe mutuncinka, kada ka sake. Ran Alhaji Sambo ya ɓaci sai ya gintse. Jebi ya lura da hakan, shi kan shirin shi a ɓace ki, saboda ba tun yau Alhaji Sambo ya soma kawo masa kushen aminin nasa ba. Ya sani sarai in dai ya ci gaba da aibata masa amini to za su raba hanya. Maganan na ci masa rai. Ya dubi Alhaji Sambo. Tun da na san shi a mutumin kirki na san shi, ƙaunanmu ta faro tun daga ƙurciya, ya zame min jinina. Can sai suka ji ana cewa malamai ku taimaka min da abin da zan ci abinci. Wata dattijuwa ta katse musu hirar tasu. Ras gaban Jebi ya faɗi. Kallo ɗaya mata yi saurin ɗaukar jarida da ke gefensa ya kare fuska kamar mai karatu. Nan da nan ya jiƙe sharkaf da gumi, ji yake yi duniyar na juya masa, zuciyarsa tamkar za ta faso ƙirji. Alhaji Sambo ya ɗauko ₦500 aljihu ya miƙa mata. Allah ya yi maka albarka, Ubangiji ya sa ka fi haka. Ta ƙara gaba tana ƙoƙarin ƙulle kuɗin a bakin zani. Ya mai da hankali ga Jebi, mamaki ya cika shi ganin sauyawar da ya yi cikin ƙanƙanin lokaci. Yadda na ji game da matan nan kada ya kai ma haka kake ji. Karfa ka yi mamakin cewa tana da ‘ya'ya. To ta ya ma za a yi waɗannan ‘ya'yan su ga daidai a rayuwarsu sun bar uwarsu na yawon maula a titi? Jebi kam shi kaɗai ya san yadda yake ji. Alhaji Gambo ya dube shi, abokina, kada ya har yanzu baka huce ba. A karka damu, kaina ne ke sara mu. Wa ya kamata ka tafi gida tun kan abin ya ci tura, ba na son ciwon kan nan naka. Za ka iya tuƙi ko in kai ka? A kada ka damu. Ya miƙe ya nufi inda ya yi fakin ya shiga, a hankali ya dinga tuƙi. Daga can nesa ya hange ta ta tsayar da acaɓa. Bayan sai ya dinga bi. Sannu a hankali har suka isa inda ɗan acaɓa ya tsaya, ta sauko ya tsayar da motar a ɗan nesa da su inda yake iya jin maganganunsu. Yaro na gode, Allah ya tsare ya kuma yi maka albarka, kaji. Ƙoƙarin barin gun take yi, Baba baki bani haƙƙina ba. Sai ta dube shi cikin rashin fahimta. Eh, ina nufin kuɗin babur. Da lanƙwasa murya, ayya yaro, ai ji nake yi, na yi maka addu'a, baka san addu'a tsofaffi ba ta da shamaki ba, me yasa ba kwa sanin mutuncin tsufa ne? Kin ga baba, in dai addu'a ki ce ki riƙe, ai ba ni na nema ba, kawai ki bani haƙƙi na in ɓace. Kafin in fito kuma daga gida tsohuwata ta yi mun, ina ganin addu'ar ta za ta fita kowa tasiri a gare ni. Habawa kai kuwa. Kin ga baba, ni fa kuɗi na zo nema ba addu'a ba. Ta kaɗa kai, yaran zamani tausayi ya yi musu ƙaranci. Ni ba kina ɓata min lokaci na. To shi kenan zan baka, na tabbata kuma a haka za ka ƙare kullum a tafe ba za ka yi gaba ba. Kin ga baba, babu abin da za ki ce ki tsorata ni, bakinki ba zai bi ni ba tunda haƙƙina nake nema. Sai ta kwanto kuɗin da ke kulle a haɓar zanenta, kuɗaɗe ne dumus, ₦10 kacal ta zaɓa cikin kuɗaɗen ta jefa masa. Baba, ₦10 na gani, ya faɗa game da kallon ta sheƙeƙe. Ai na sani, haƙƙin naka da kake taɓaɓatu a kan shi na baka. Yi dariyar takaici, a haba, ai ₦100 nan sai kin bani cas. Allah daga 10 nan ba zan ƙara maka ko ƙwandala ba.
Kan ya sake cewa wani abu, tuni ta bargun. Tsabagen baƙin ciki ya kasa furta komai, da dai ga za ta ci bulus sai ya ware murya gaba ɗaya, "Allah ya isa, tsohuwar Najadu, wallahi da ba don wasu dalilai ba da na kwantar da ke a gunnan, matsiyaciya." Ƙoƙarin tada mashin yake sai jiyo hon daga bayansa, ya waiwayo. Jebi ya ɗan leƙo da kansa ya masa nunin da ya zo, ya koma ya kwantar da kai a jikin stiyarin cike da raɗaɗin zuciya. A haka ɗan acaɓa ya riske shi ya ɗan ƙwanƙwasa gilas ɗin motar, firgigit ya ɗago kai tare da ware rinannun idanunsa a kan ɗan acaɓan, da ƙyar ya iya buɗe baki, "Ka yi haƙuri, ka san in mutum ya fara tsufa sai a hankali. Allah ka ce ka yafe mata." Sai miƙa masa ₦1,000, "Ga wannan, ka ƙara haƙuri." "Na gode Alhaji, ai ni tuni na yafe mata, na san wata ran za ta gamu daga manta, tsinanniyar mata kurum." Jebi ji tamkar ya watsa masa garwashi. To, kwance cikin kwarmin wanka idanun shi a rufe yana faman mai da numfashi, gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta ɗau caji, abubuwa da yawa ke kai komo a ƙwaƙwalwar shi. Da a tunaninsa in har mutum mai arziki ne babu shi babu sauran damuwa, ko da yana da matsala ba za ta dame shi ba. A tunaninsa arzikinsa kan yi masa maganin kowace matsala. A shi ba haka abin yake ba, duk damuwa sunanta damuwa, amma tasa damuwar yana jin ta fita kowa. Abubuwa da yawa su yi masa katutu, kuɗin shi ba zai yi masa maganin damuwa ba. Ya cije leɓen ƙasa yana jujjuya kai. Kowane ɗan adam akwai jarabar da ake masa, yana jin tasa jarabar ta fita kowa. Bai taɓa tsintar kansa cikin kwanciyar hankali ba tun daga ranar da ya mallaki hankalin kansa, bai taɓa kwana cikin farin ciki ba. Damuwarsa ta tsananta, yana ji a ransa in har zai rasa komai nasa a bashi cikin farin ciki to zai fi son haka. Matsala hajiyarsa ta fi kowace matsala ta yi masa da hankali. Me yasa za ta dinga yi masa haka? Ya daɗe yana jin waiwai, to yau ya gani da idonsa. Me take so ya mata? Yana kyautata mata fiye da kowa a rayuwarsa. Duk wani abin more rayuwa idan ya bata sai ta sayar. Shi a tunaninsa rayuwa ce ba ta gabanta, ashe ma rashin tawakkali ne. Duk da tana sayarwa bai fasa ba, kusan karo na bakwai kenan, hatta da AC in ya saka mata sai ta sa an sauke shi. Ya ƙera gida ya maida ta, ta ce ba za ta iya zama ba, gidan ya yi mata girma, ta fi son zama gidan iyayenta, gidan gado. Da kanta ta nemi an haya ta sa a gidan tana karɓar kuɗin. A daidai nan marubuciyar ke cewa a wannan gaban nake cewa wannan abu ba wani sabon abu ba ne, don akan sami irin waɗannan iyayen da duk abin da ‘ya'yansu za su yi musu ba yabo sai renuwa da rashin yabawa ‘ya'yan nasu, har akwai masu faɗin da ban haife ka ba, da ba ka zama haka ba, da sauran ire-iren waɗannan kalamai. In har kana ɗaya daga cikin waɗanda iyayenka suka zama masu wannan halayyar, to kada ka ce za ka yi fushi ka juya musu baya ka daina kyautata musu. Ubangiji yana ganin kyautatawar taka. Tilas dole iyayenmu su zama ababen lallaɓawanmu, kada mu juya musu baya komai lalacewarsu kuwa, sai dai su ma su sani, in ba su gode wa ni'imar Allah ba, to fa za su gode wa azabarsa. Yadda za mu kyautata musu haka Ubangiji zai dinga buɗa mana. Kada mu ƙyale su, kada mu yi fushi da su, mu dinga nusar da su sannu a hankali har mu rabu lafiya. In har muka rabu da iyaye lafiya, to mun sami babban rabo. Bakinsu a gare mu ba zai bari mu ga daidai ba. Iyayenmu ababen girmamawa ne a gare mu. Allah ya sa mu dace am. Ya ɗauki tawo ya miƙe game da ɗaurawa ya fito cikin tsadaddan shadda sai ɗaukar ido yake. Tana zaune a haraba gidan riƙe da handset tana faman game. Ƙamshi ta ji tana shaƙa mai saukar da natsuwa, sai kuma ta ji takunsa. A hankali ta shiga satar kallonsa, ta taɓe baki, Wasu kalamai ta faɗa ƙasa-ƙasa, sai dai ta lura akwai alamun damuwa a tattare da shi. Dab da zai gota mata ta ɗago kai sosai tare da tsintar kanta da faɗin, "A dawo lafiya." Da sauri ya juyo yana dubanta duba mai tattare da mamaki. "Ko baka ji bane cewa na yi a dawo lafiya?" Ya murmushi kurum ya ƙarasa ma'ajiyar motocinsa ya shiga ɗaya daga cikin motocin. Ta bi motar da kallo har ya ɓace wa ganinta, ta sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Tana son mijinta, bai dace a ce tana yin biris da al'amuransa ba, tana tunanin hakan zai sa ya dinga hangen wasu matan. Yana da addini, akwai shi da tausayi, baya son shiga haƙƙin wanda ke ƙarƙashinsa. Da sauri ta kawwas da wannan tunanin, kada zuciyarta ta rinjaya har ya soma burge ta. Hannu ta ji an ɗora a kafaɗarta, da sauri ta ɗaga kai. Hajiya Zulaiha ta gani tsaye a kanta. Da ya tsina fuska. "Ya kamata a ce kin zauna ko?" Sun fuskanci juna. "Na ga kamar da matsala a tattare da ke." "Zuciya ta ce ke son rinjaya ta. Ki gaya mun, ni kaɗai nake ganin kyawun Jebi? Kyawunsa a gare ni ya wuce tunanina." "Haka ne ƙawata, Jebi kyakkyawa ne ba na wasa ba, don haka nake jin daɗin yadda kike gara shi. Dole ya dinga kiyaye ki yadda ba zai taɓa ganin fuska ba balle ya dinga tunanin shigo da wata ciki." Ta yi wani murmushi na mulki. "Don haka nake son mu'amala da ki, ban da sama da ki." Gaba ɗaya suka sa dariya. "Sai dai kin san wani abu? Yayana na matuƙar ƙaunata, na tabbata ba zai taɓa kawo wata gidan nan da zumar mata ba. Ki kuma rubuta ki aji." "Ai, hajiyanmu kin kasa kin tsare, insha Allah." To a can ɗaya ɓangaren Jebi ke faɗar, "Haba malam, duk amaryar ce ta ɓoye ka haka?" Alhaji Mustapha ya dariya sosai ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai ta cancanci haka, zan iya yin komai, kai nan gaba ma gani na zai maka wuya, saboda yanzu gidana ya zama gidan farin ciki. Yanzu na san na yi aure, haba malam, ai auren mace mai addini ya yi. Mu yanzu mun gane mun daina bin ƙyale-ƙyalen banza. Jebi, wallahi Amina ta kawo min sauyin rayuwa. Duk da ba mu daɗe da ita ba, nakan ga mutuncin ta fiye da na Aisha. Yanzu haka a kullum Aisha ƙoƙarin kwaikwayon Amina take yi. Duk abin da ta yi min a yanzu ba ta burge ni, saboda na san ba don Allah take yi ba. Kai in ta yi ɗin ma nakan yi biris tamkar ban gani ba. A da in gari ya waye fa Aisha ba ta san ta ce da ni ina kwana ba. In ta kawo min abinci sai dai ta dangwarar, ruwan sha haka za ta kawo mun, babu tsafta. Singileti da sauran underwears ɗina sai dai in wanke da kaina, ba ta girmama ni. Zuwan Amina duk ta kawas da wannan. Yanzu Aisha har guga take min. Ɗan ƙunshin nan da mata ke yi a da, in na ba ta kuɗi ta yi, sai ta yi ta ja min rai. Daga ƙarshe ma ta kashe, babu biyan buƙata. Yanzu haka da kuɗinta take zuwa a yi mata, sai dai na gani." Jebi ya sanya masa ido yana rayawa a ransa cewar kukan daɗi Mustapha yake, ko ba komai shi ya samu matsayin da har ana kawo masa abinci da ruwan shan.